Jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da wannan lokaci, sannunmu da sake saduwa da ku a cikin sabon shirinmu na rahotannin Almizan TV, wanda ni Aliyu Sale zan gabatar. A yau shirin namu na rahotanni zai ɗauko sahu ne daga garin Bangi ta jihar Neja, wanda wakilinmu Muhammad Tukur yake ɗauke da rahoton zagayen Maulidi da 'yan uwa almajiran Sheikh Ibrahim Yakubu El-Zakzaky na garin suka gudanar a ranar Asabar 30 ga watan jiya. Gashi da cikakken rahoton.
Kamar kowace shekara, 'yan uwa na garin Bangi sukan haɗu tare da sauran al'umma masoya Manzon Allah a duk Asabar ta ƙarshen watan Rabi'ul Awwal. Sukan haɗu su gudanar da zagayen Maulidi a garin. A wannan shekarar ma sun gudanar da zagayen kamar yadda suka saba. Muzaharar ta faro da misalin ƙarfe 9:45 na safiyar Asabar da ta gabata a filin makarantar firamare da ke cikin garin Bangi. Muzaharar ta doshi babban titin da ke cikin garin, ta miƙe har zuwa tsohuwar kasuwa, ta kuma dangane da sakatariya. Daga nan muzaharar ta hau kan titin Mahauta, sannan ta doshi tsakiyar kasuwar, ta miƙe zuwa sabon masallacin Juma'a na garin, inda a nan aka rufe muzaharar. Sai dai kafin rufe muzaharar da addu'a, an gabatar da ɗaya daga cikin shehunan ɗariƙar Tijjaniya na garin domin gabatar da jawabi. Daga bisani aka gabatar da wakilin 'yan uwa almajiran Sayyid Ibrahim Zakzaky na garin, Malam Abdullahi Bangi. Malamin ya yi jawabi mai muhimmanci tare da faɗakar da al'umma akan riƙo da manzon tsira da iyalan gidansa. Malam Abdullahi ya yi ƙarin haske dangane da halin da al'umma suke ciki, musamman mazauna yankin Bangi. Malamin ya ƙarƙare jawabinsa da ba da misalai da halin da yankin Bangi yake ciki na rashin tsaro. Bayan kammala jawabin malamin, an gabatar da 'yan kareti na garin, sannan ɗaliban Fodiya da suka gabatar da faretin girmamawa. Haka zalika Harisawa ba a bar su a baya ba, da 'yan tauri su ma duk ba a bar su a baya ba, sun nuna soyayyarsu ga Manzon Allah. Sauran gayu da ƙungiyoyin matasa, 'yan gayu na garin da ɗaliban makarantun Islamiyyu sun shigo filin da irin nasu salo, abin da ya sai wanda ya gani. Bayan sun kammala abubuwan burgewa da suka shigo da shi a filin, an buƙaci limamin babban masallacin Juma'a da ya rufe taron da addu'a, sannan aka sallami kowa tare da yin addu'an fatan alkhairi ga kowa da kowa. Ƙarshen rahoton kenan daga ni Auwal M Tukur, Almizan TV, daga Kontagora a jihar Neja.
Daga garin Bangi na jihar Neja, bari mu karkata akalar shirin namu zuwa garin Bajoga a jihar Gombe, inda wakilinmu Muhammad Adam yake ɗauke da rahoton zagayen Maulidi wanda makarantun Islamiyoyi suka gudanar a garin. Muhammad Adam ya gaya mana cewa dubban jama'a ne suka fito wajen wannan zagaye na Maulidi wanda aka daɗe ba a ga irin shi ba. Bayan an zaga gari, an karkare a wannan zagaye a fadar mai martaba Sarkin Funakaye, gashi da cikakken rahoto.
Muzaharar dai ta ƙunshi ɗimbin makarantun Islamiyoyi da ƙungiyoyin matasa daban-daban kimanin sama da 4,800. Ta gudana ne a ƙarƙashin jagorancin ƙungiyar malaman makarantun Islamiyoyi, wato Funakaye Islamic School Teachers Association, FISTA a taƙaice, da shugabanta Malam Usman Mai Hadisi Fangami da tawagarsa, tare da haɗin gwiwar almajiran Said Ibrahim Yakub El-Zakzaky Hafizahullah, ƙarƙashin jagorancin Malam Muhammad Mufti Bajoga. Abin gwanin ban sha'awa da burgewa ga masoya manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shine ganin irin sabbin ɗinkuna na suturu kala daban-daban da ɗaliban na Islamiyoyi da ƙungiyoyin matasa suka yi. Babban abin ɗauke hankali ma ga ɗimbin al'umma ƴan kallo da suka yi dafifi kamar farin ɗango a bakin ilahirin titunan garin na Bajoga da aka yi zagayen a kansu shine irin tsarin shiri da natsuwa da launukan suturun almajiran Malam Zakzaky, musamman na ɗaliban Fodiya, matasan Jasas, matasan Taekwondo, uwa uba kuma Kalan kakin soja da Harisawa suka fito da shi, ga takun fareti ɗaya bayan ɗaya cikin sautukan ban ya ƙara caza matasan gefen tituna, inda su ma suke taka titi da fareti kafin ma almajirin Malam Zakzaky su iso gurin da suke. Da farko dai mai martaba Sarkin Funakaye Alhaji Mu'azu Muhammadu Koiranga na uku ya kasance yana kallo ne a falon ƙasa bisa kujera, amma daga bisani da abin ya ƙara burge shi, nan take shi da jama'arsa suka haura saman Benin gidan suka yi ta kallo a tsaye daga sama. Ko ina ƴan uwa musulmi suka iso, sai ka ji jama'a na ta addu'a Allah ya ƙara malam lafiya ya kuma saka masa bisa zalunci da ake mai, ya sa ya gama lafiya. Shi ma dai sarkin ba a bar shi a baya ba, domin kuwa ya yi abin tarihin da ba a taɓa yi ba a Funakaye, inda ya hawansa na musamman domin murna da farin cikin Maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallama tare da ƴan uwansa na jini, manyan fadawansa masu hagalare da manyan ƴan midiyan fadarsa irin su Kanawa Ventures, Mustapha Dan Abacha FKY da dai sauransu, waɗanda ba sa gajiya dare ko rana wajen yaɗa manufofi da ayyukan alkhairan wannan bawan Allah mai so da ƙauna da tausayin talakawansa, jinin Buba Yero mai halin dattaku da Allah azurta al'ummar ta Funakaye da ci a cikin kyauta da rahamarsa. Ya yi hawan ne da misalin ƙarfe 4 yammacin ranar ta Lahadi, biyo bayan ɗage bikin da sarkin ya yi daga ranar Asabar zuwa Lahadin, saboda uzurin tafiya da ya bijiro masa, kuma bai son a yi wannan abin murna da farin ciki ba tare da shi ba. Garin na Bajoga da ya cika ya batse da ɗimbin al'umma fiye da shekarun baya, duk da ma wasu garuruwan irin su na faɗa biri da sauransu ba su samu halartowa ba kamar kullum, saboda su ma a ranar ne suka yi nasu bikin. Ƙarshen rahoton kenan, Muhammad Adam Albajogi, Almizan TV daga Bajoga, jihar Gombe, arewa maso gabacin Najeriya.
To, da wannan rahoton ne muka kawo ƙarshen wannan shirin namu na wannan lokaci. A madadin waɗanda suka taimaka wajen kawo muku shi yadda kuka gan shi, ni Aliyu Sale nake cewa mu haɗu a wani lokaci. Wassalamu alaikum.